Nawa ne adadin yawan N a cikin wannan haɗakan? To, abin da ya kamata mu sani shi dai wannan N shi ne ya daidaita adadin yawan electron da ke dama da hauni. Muna fahimta ko? Idan kuma za mu nemo adadin shi, sai mun gano adadin yawan electron da ke a kowane ɓangare. A wannan ɓangaren, wato ɓangaren hagu kenan, muna da rukunin ion, ga nan mai caji na bai ɗaya na ɗaya mai alamar ragi. Sannan muna da hydrogen, yana ɗaya mai alaman ƙari amma kuma guda takwas. Kun ga sai mu ce me? Takwas ɗin nan sau ɗaya mai alaman ƙari ko? Yawwa, kun ga zai bamu takwas kenan. Sai mu ce a tara da takwas da ya zo daga wurin hydrogen, kun ga shi zai bamu bakwai mai alaman ƙari. Kun ga a ɓangaren dama kenan, ba a ɓangaren hauni kenan. Sai mu je ɓangaren dama, mun ga muna da wannan ion ɗin wanda ke da biyu mai alaman ƙari. Sannan wannan ruwa ne, kun ga neutral compound ne, bai da caji ko? Kun ga shi yana da nawa? Yana da sifili. Biyu a tara da sifili zai bamu nawa? Zai bamu biyu mai alaman ƙari. To, a nan abin da ya kamata mu sani shine, kun ga electron ne za a yi ƙari, kamar nan za a zo a ƙara electron ne. Electron kuma yana zuwa ne da me? Da adadi na ragi, gashi nan muna gani ko? Yawwa, to kun ga duk abin da za mu ƙara a nan zai zama kamar minus ne, wato ɗebewa ne. To kuna muna ɗebewa ne inda ya fi yawa. To, nawa ne za mu sa nan, adadin yawan electron za mu ƙara a nan wanda zai zama kamar an ɗebe ne daga bakwai, wanda zai bamu biyu? Mun fahimta ko? To, abin da ake nufi kenan. Yawwa, in za mu yi haka na kun ga kuma me? Electron biyar ne za mu ƙara. Idan muka ƙara 5 electron minus, mun fahimta ko? Sai wanda ke daidai da me? Bakwai a ɗebe nawa? A ɗebe biyar. Saboda za mu ce nan minus 1 ne, 5 times minus 1 biyar, a tara da ɗayan na mai alamar ragi, kun ga zai bamu biyar mai alamar ragi. Kun ga shi zai bamu nawa? Biyu mai alamar ragi. Kun ga biyun nan ya yi daidai da wanga biyun ko? Yawwa, to wannan n ɗin kun ga za su zama me? Guda biyar kenan. Mun fahimta ko? To, wannan cikin sauƙi kenan a taƙaice, da fatan kun fa'idantu. Na gode.